Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullah. A yau muna tare da sabon littafinmu mai suna Dukkan Ɗa Namiji na Azizat Hamza, tare da ni mai karanta muku Aisha HK. Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan mata ne guda uku a ɗakin. Da gani ba za su wuce shekara 20 ba, dukkansu hankalinsu na kan wayoyinsu na karatu. Kowace cikinsu ta shiga da karatun da take. Sai ɗakin yayi, sai ƙaran fanka da ke juyi kake ji. Ɗaya daga cikinsu wadda take rungume da filo ta ɗago fuskar ta tana dariya ta ce, "Zubi, yau ma na riga ku karantawa. Kai Nafi, yanzu yanzu har kin karanta post ɗin yau? Read more kawai fa ta yi." Nafi ta ci gaba da latsa wayarta tana faɗin, "Don ma a hakan ban yi sauri ba, bari in duba groups ko an turo labarin Jasim na yau. Don idan ba a yi posting yau ba, da ƙyar na iya bacci." La, Nafi, ki ga an turo a group ɗin nan, wai marubuciyar Jasim za ta fara exams. Wai sai nan da 3 weeks za ta ci gaba da posting. Nafi ta zaro ido da sauri ta ce, "Please Harira, ki ce min wasa kike. Shikenan, kar ki yadda, amma ki shiga group ɗin mata masu aji, za ki ga sanarwar, kin san dai marubuciyar tana group ɗin." Da sauri Nafi ta fara scrolling har ta zo group ɗin, ta shiga tana bin chat ɗin a hankali, comments ɗin da ta ci karo da su su suka tabbatar mata da maganan Harira. Na shiga uku, yanzu Jasim sai nan da 3 weeks, gaskiya da taimaka tana mana typing ko da a weekend ne. Kai, ko read more ɗaya ne tana yi. Zubi ta harare ta, akan littafi Nafisa har da wani kin shiga uku, Allah ya sauwaƙe miki gaskiya. Ta ajiye wayarta ta nuna kanta. Kin ganni nan, ko wata 3 ne ta yi, bai dame ni ba. Zan ci gaba da karanta wasu labaran kafin ta dawo. Ga labarai nan birjik, sai ka zaɓa ka dirje kafin ka karanta. Da zaki ba za ki gane ba Zubi, ina son labarin Jasim. Ba ki ga yanda nake kiyasta kamanninsa a zuciyata ba. Tsayin shi, dirin shi, sexy eyes, pink lips, kai komai nashi so perfect. Harira da Zubaida suka zuba mata ido suna kallon yadda take yi. Tana magana tana limshe ido. Bari ma ku ga na nemo hoton da zai dace da Jasim. Ta shiga gallery ɗin wayarta ta duba hotunan maza da ke cikin wayar, wanda yawancinsu Bollywood da Nollywood celebrities ne. Ta kura wani hoto ido ta ce, "Ba don an sha amfani da hoton Umar Bukan Algala a matsayin character ba, da shi zan sa. Don ya dace da kamannin Jasim." Harira, ko na sa hoton Siddharth Malhotra ne? Harira ta ce, "Ke kika sani, uwar son ki ni bibi, ki bar kowa ya kiyasta kyan Jasim a ransa. What the need for? Sai kin haɗa hoton wani a matsayin Jasim?" Nafi ta tura ta gefe, "Ke wallahi kin iya gwale mutum, matsa daga nan tun da gaba kike da Jasim." Ta matsa kusa da Zubi ta ce, "Don Allah Zubi, na sa hoton Siddharth? An sha haɗa hoton Siddharth a matsayin character, ki canza wani." Nafi ta ci gaba da duba hotunan wayar, can ta ce, "Zubi, duba hoton nan na biyu, na sa Ranbir Kapoor ko John Abraham?" Zubi ta kalli hoton ta ce, "Ki sa Ranbir. Amma Zubi, duk da Ranbir ya fi kyan fiska, amma John ya fi shi kyan diri. Kin ga yanda six abs ɗinsa ya fito a nan kuma? Nafisa, ki sa wanda kika ga dama don Allah. Haba, tun ɗazu maganar Jasim kike. Na biye ki ko ƙarasa karanta post ɗin farin sani na yau ban yi ba, gashi ke tun ɗazu kin gama." Nafisa ta ce, "Za ku sani." Ta ci gaba da duba hotunan, kusan minti 10 tana duba duba abu ɗaya, can ta yi ihu ta ce, "Yes, Zubi, duba ki gani." Ta nuna mata hoton da ke jikin screen ɗinta. "Ya kika ga? Da ina wannan hoton yayi kama da Ta ina wannan hoton yayi kama da labarin Jasim?" Zubi ta kalli hoton na few seconds ta ce, "Wow, gaskiya yayi kama da wajen da Jasim ya riƙe Mahira a wajen partyn su Kamal." Nafi ta ƙara cewa, Kuma kin ga Jasim wankan farin kaya yayi ranar, kuma kin ga Virat Kohli ma farin kaya ya sa a nan. Kowa ya gani ya san Virat Kohli ne da matarsa Anushka Sharma. So wiful people," Harira ta faɗi tana tsaki. "Bari ki ga in turo groups, za ki ga yadda mutane za su reacting a hoton nan. Jasim da Mahira." Ta fara turawa tana yi tana murmushi. Harira ta takali Zubi da hannu ta kyafta mata ido. Ta ce, "Nafi, ni kan da hotonki da Huɗu kika hada a matsayin Jasim da Mahira, ina ga zai fi dacewa."
Nafi ta ɗau filo ta buga mata. Kutumar can, Harira, kin raina ni Allah. Kin kaskantar da Jasim wallahi. Ki rasa wanda zaki haɗa ni da shi sai Hudu, ba Hudu ba Mudu ne. Ta yi tsaki ta ci gaba da abin da take. Zubi da Harira me suke in banda dariya? Harira ta birgima kan gado. Shigowar Sa'id ƙanin Nafisa ya katse musu dariyar. Anti, wai ki je in ji yaya Hudu, yana waje wai sauri yake, ya faɗi yana fita da gudu. Harira da Zubi suka saki dariya har da tafawa. Kin ga Nafi ya zo a daidai, idan kika fita sai ki ɗauke shi hoto. Na san yanzu haka fararen kaya ya saka, Harira ta faɗi tana dariya. Ƙaniyarki Harira, wallahi zan miki rashin mutunci idan baki bar haɗa Jasim da wannan mummunan ba. Amma dai kin san Hudu mutum ne fa, shi kuma Jasim fa. Harira ta sake ƙirƙilewa da dariya. Wata budurwa ce ta shigo ɗakin, ita ɗin ma ba za ta wuce sa'ar su Nafisa ba. Ta kalli Nafi da ke faman latsa waya ta ce, "Nafisa, where is my charger?" Nafi ta ɗago ido ta galla mata harara. "Dalla tafi ki ba mu wuri, an gaya miki zan ɗauka miki caja ne?" Budurwar ta harayarta ta fara bincika caja a ɗakin. Wajen extension wire ta hango caja ɗin an jona a laptop. Ta cire caja ɗin ta ɗaga sama ta ce, "And this is not my charger. Ki daina ɗauka min, ba na so." Ta gama faɗin haka ta fice a ɗakin. Nafi ta yi tsaki, wawiya, kalle ta kamar namiji, ko ɗan kwallin nan babu a ido. Harira ta ce, "A hakan kuwa ta fi ki kyau ba, wallahi ne burge ni take yi." Nafi ta ɗara mata dundu a tsakiyar bayanta, har ta ƙwalla ƙara tana faɗin, "Jasim, ka ga Nafi ko?" Zubi ta fashe da dariya. Yana tsaye gefen mashin ɗinsa roba roba. Lokaci zuwa lokaci yana duba agogon hannunsa. Tsaki ya ja a karo na uku bayan agogon ya nuna masa minti 18 da tsayuwarsa a wajen. Ya saba da rashin fitowarta akan lokaci, amma yau sauri yake, shi ya sa ma ko cikin gida bai shiga ba, ya tsaya a waje. Bayan minti 3 ya fidda ƙaramar wayarsa ƙirar Nokia ya fara kiran lambarta. Sau biyu tana ringing amma ba ɗauka ba. Ya yi tsaki ya hau mashin ɗinsa ya yi shirin tafiya. Ƙarar buɗe gate ɗin da aka yi ne ya dakatar da shi daga burka mashin ɗinsa. Ya tsayar da idonsa a kan gate. Ganin ita ce ke fitowa ya sa ya saki murmushi. Sai na ga saƙonka, na san ba yanzu ka saba zuwa ba." Ta faɗi maganar tana ƙare masa kallo. A kullum kamar ƙara zama guntu yake. Zuciyarta ta raya mata, gani take ma kamar ta fi shi tsayi. "Assalamu alaikum Gimbiya, an wani lafiya?" ya faɗi yana faɗaɗa murmushinsa. Kamar ba shi ke ta zuba tsaki ɗazu ba. Ta amsa sallamar a daƙile. "Dan ustazi, ya aka yi ne? Dama na so na sanar da ke jibi zan wuce camp a Port Harcourt. Insha Allah yanzu kuma nake ɗan sauri da zan je. Amma wani abokina ne, maman wani abokina ne ya rasu, za mu je ta'aziyya." "Ayya, Allah ya ji kanta, ya mata rahama." Hudu ya amsa da amin. Ya mika mata wata farar leda babba. "Zan wuce Gimbiya, insha Allah gobe zan zo mu yi sallama." "Oke, an gode," ta faɗi tare da karɓar ledan ta wuce cikin gida ko juyowa ba ta yi ba. Gidan girgiza kai kafin ya tada mashin ɗinsa ya tafi. Tana shiga ɗakin ita da ƙawayenta ta zuba abubuwan da ke cikin leda. Shampo da kwandishina ne masu tsada, sai turare irin wanda Nafisa ke amfani da shi. Sai kuɗi 5,000 a cikin farin envelope da chocolate da sweet. Zubi ta ce, "Hudu ba dai iya sake hannu ba, inda Hudu mai arziki ne ai ba ƙaramin jiƙa ki zai da kuɗi ba." Harira ta ɗan 3,000 ciki ta ce, "Kin ga Zubi, yau mun samu na siyan data." Nafi ta yi saurin wabce kuɗin ta ce, "Ba wani kuɗin datan nan. Kuɗin cajan laptop ɗina ne zan siya. Kin dai ga yanda Stamara ta ci mutunci na akan caja tsazu." Zubi ta ɗau shampo tana faɗin, "To na ɗau wannan. To na ɗau wannan. Dama nawa ya ƙare. Za ki ma ajiye min kaya na." Har ta ce, "Idan an tashi ki ce Hudu baki, Hudu guntu, Hudu suwaga, amma idan ya kawo ki rufe ido ki karɓa, shegiya Nafi." Nafi ta ce, "Eh ɗin." Zubi ta fashe da dariya. To alhamdulillah, ina ga za mu tsaya a nan gurin insha Allahu, nan gaba za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Mun gode. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.